Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Kunan da na ɗauko ko Bin Baz kai ko bin Abdulwahab kai ko Ibn Taymiyya, dukkan su ba wanda zai iya zama da ni. In ka isa malami, ba wai hawa minbari za ka yi kana wani lumshin ido ba. Zo mu zauna, faɗi sahabin da na zaga, gwada ilimin da kake gadara. Kai ga malamin gari yana magana, ni kuma nuna wa mutane kai jahilin gari ne. Ɗalibanka sai sun ɓuya a hanya ba kai ba, billahi da kunan da na ɗauko ko Bin Baz kai ko bin Abdulwahab kai ko Ibn Taymiyya, dukkan su ba wanda zai iya zama da ni. In ka isa malami, ba wai hawa minbari za ka yi kana wani lumshin ido ba. Zo mu zauna, faɗi sahabin da na zaga, gwada ilimin da kake gadara. Kai ga malamin gari yana magana, ni kuma nuna wa mutane kai jahilin gari ne. Ɗalibanka sai sun ɓuya a hanya ba kai ba, billahi da
Subhanahu wata'ala ko zai tambayi ɗaiɗaikun al'umma. Da haka idan wani ya zagi sahabi a gaban ka, sai inda ƙarfin ka ya ƙare. Ka rukunkumi shege ku cikin kwalbati, ku yi cikin kwatami, ko ma ina za ku shiga ku shiga. In ka mutu ka yi mutuwar shahada, ka kashe shi, ka kashe banza, banza a banza. In an je lahira Allah ya tashi kowa bisa ga niyyarsa. Kai ka mutu akan kana kare Abubakar da Umar da Usmanu, shi kuma ya mutu akan yana zagin su. Ku je ku tashi a gaban Allah a haka, a ga waye tasa za ta yi kyau, a ga waye zai wanye da lafiya.
An yi kira ga gwamnati da ta ɗauki mummunan mataki a kan Abdul-Jabbar. A 'yan kwanakin nan ne fitaccen malamin addinin Musulunci Abdul-Jabbar Kabara ya sha zagi da suka a wajen al'ummar musulmai, musamman maluma, akan wasu kalmomi da ɓatanci da ya riƙa yi ga Annabi da sahabbansa da kuma iyalan gidansa, wanda hakan ya matuƙar tunzura al'ummar musulmai, inda suka nemi cewa gwamnati ta ɗauki mummunan mataki akan malamin. Ana cikin haka ne sai gwamnatin jihar Kano ta bayar da umarnin rufe masallacinsa tare da duk wani majalisi da ke koyar da karatu, wanda hakan ya matuƙar ɗaukan hankulan al'umma, inda mutane da dama suka yi ta bayyana ra'ayoyinsu akan wannan al'amarin, inda wasu suka yi kira ga gwamnati da a kawar da shi saboda zai iya zama barazana ga al'umma. Sai dai a wata hira da BBC Hausa ta yi da malamin, ya musanta zargin da ake yi masa, inda ya bayyana cewa shi ba zagin sahabbai yake yi ba, hasali ma kare Annabi yake yi, inda ya ƙara da cewa duk abin da yake faɗa ba shi ya faɗe shi ba, shi ma karantawa ya yi